Wannan gari na hulba yana magani da yawan gaske. Wannan gari na hulba yana magunguna da yawan gaske, yana da fa'ida wanda yana da mahimmanci mu sani, musamman a cututtuka da ta hanyar amfani da magungunanmu na gida. In dai ka yi amfani da hulba ko ka san sirrinsa, to tabbas yana magani, kuma akan yi amfani da shi a warkar da cututtuka da dama. Wannan hulba kamar yadda muke gani ana samun shi a shaguna na Islamic medicine, kuma yana da kyau kowane magidanci a ce yana wato amfani da shi, kuma ya san shi ya ajiye a gidansa. Kaɗan daga cikin fa'idoji da hulba ke yi shi ne yana saukar da kumburi, yana sace kumburi. Da maruru zai fito maka ko a'a ƙafanka ya kumbura ko hannayenka ya kumbura ko wani ɓangaren jikinka ya kumbura ya tasa, to abin da za ka yi a nan shi ne ka nemo garin hulba, sai ka samu ruwan zafi, sai ka dama wannan garin kaman kunu, sai ka manne shi a wannan wurin da ya kumbura. In maruru ne, ka manne inda marurun ya fito, idan wuri ne ya kumbura, ka shafe wannan garin hulba ɗin a inda ya kumbura. To in kana yin haka ba za ka zarce kwana 3 ba insha Allahu kumburin zai sace kuma za a samu lafiya. Wannan fa'ida kenan na ɗaya dangane da garin hulba. Sai fa'ida na biyu, mutane masu jiki, za ka ji wasu suna son su yi control na weight ɗinsu, wato su rage nauyin jikinsu, jikinsu ya ragu ya zama daidai wa daida. Ana amfani da hulba. Ya ake shi ne za a riƙa ɗiban cokali na hulba ana dafa shi cikin ruwan zafi ana sha kafin a kwanta bacci, sannan kuma a sha da safe kafin a ci komai. Yana taimakawa ya yi control na weight, wato nauyin jiki, da masu ƙiba ya zamana sun samu isasshen lafiya gudun kada ƙiban ya cutar da su, ya cutar da lafiyansu. Sai abu na uku wanda shi ma hulba yana matuƙar tasiri a kansa shi ne banda kasancewan hulba na gyara ruwan nono, to hulba yana da sinadarai da kayayyaki da suke samar da ruwan nono ingantacce. Da wannan ne masu bincike suka ce in na mace ta haihu take fama da ƙarancin ruwan nono, to ta riƙa dafa hulba tana sha da safe da rana da yamma, ta sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma, insha Allahu za ta samu isasshen ruwan nono. Wannan yana daga cikin magunguna da za a ce an gwada kuma yana yi. In dai hulba ne yana samar da sinadarin ruwan nono, kuma ruwan nonon ya kasance ingantacce. Ƙarin bayani, ɗazu na kawo cewa idan na mace in wuri ya kumbura aka shafa garin hulba yana saukar da kumburin. To idan na mace ta yaye yaro, wani lokaci za ka ga nonuwanta sun kukumbura sun yi him, to in ba ta son kumburin nan, a lokacin da za a yaye yaron ta riƙa shan hulba, baya ga shan hulba ɗin sai ta riƙa shafe, ta dama hulba ta shafe duk nonuwan nan. Wannan zafin da suke da zogin da suke su kumbura, wani lokaci ya zamana daga nan kuma nonon ya yi wani iri, ba zai ƙara zama normal ba, to wannan ma na taimakawa. Allah ya sa mu dace. In kun ji daɗin wannan bidiyo ku mana like, ku yi comment a ƙasa, sannan ku yi sharing. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.